نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a karatu wannan littafi na Sharh Sunna na al-Imam al-Mubajjal al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 14 bayan wani lokaci mai tsawo da muka ɗauka marabinmu da mu yi karatu a wannan littafi. Idan ba manta ba, za mu tashi a shahi na 20 ga wanda suke da nuskha wadda take haɗe da sharhin Sheikhul Fauzan. Matsala ta 20 kuma, matsala ta 20, shahi na 77. Malai ce: قال المؤلف رحمه الله: والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكل نبي حوض إلا صالحا، فإن حوضه ضرع ناقته، ضرع ناقته. Wannan mas'ala ɗaya ce daga cikin mas'aloli wanda suke suna cikin usulu ahli sunnati wal jama'a. Idan aka ce usul na ahli sunna, shine mas'aloli waɗanda za ka samu sun samu matabbata da mazauni a aqida ta ahlus sunnati wal jama'a, ta yadda idan mutum ya saba ma wannan asulin, abinda a ka'ida amma shine mutum yana hita daga cikin ahlus sunna. Idan aka ce wannan min usuli ahli sunna, yana daga cikin tussa da kuma gimshiƙai da usulai a sunna ko a aƙida ta ahlus sunna. Ma'anar wannan shine idan ka saba ma wannan abun, ka tashi daga zama ahlus sunna, za a lisa ka ne a zango na yan bid'a. Wanda ta ce ka'ida ta asuli. Amma akwai abin da ake kira furu', rassa. Furu' su ne rassa wanda ba su ba ne tushen, amma dai suna shiga ƙarƙashin tushen ne. To irin waɗannan rassan kana iya samu an yi saɓani a kansu tsakanin ahlus sunna. Kamar yanzu misali, mas'ala kusan ta ƙarshe da muka karanta, wadda ta shafi ar-ru'ya, ganin Allah. Ai mun tattauna a duniya game da kahin a zo kiyama, aqidar ahlus sunna cewa ba a ganin Allah a duniya. Amma shin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi Isra'i da Mi'raji ya ga Allah ko bai gani ba? Kaga wannan mas'ala ce reshe wadda take shiga a asalin mas'alar ru'yatullahi. Da haka ita wannan mas'alar sai ka samu wasu malaman sunna su ce Annabi ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma su ce a'a, bai ga Allah ba. An fahimci wannan? Duk da riwayoyin da suka zo daga sahabbai a matsalar, mun yi bayanin jami'in da su Shekul Islam suka yi musu, su Ibn Kathir. To haka wannan matsala ta alhaudu tana ɗaya daga cikin usul, abin da yana ganin yawa tana ɗaya daga cikin usul na ahlus sunna. Shi yasa ga Shekul Fauzan ya ce: kadhalika min usuli ahli sunnati wal jama'a al imanu bil hawd. Haka yana daga cikin usul na ahlus sunna wal jama'a imani da alhaudu, wato da tabki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsala Ta imani da tafkin Annabi alaihi salatu wassalam ita ce al-Imam Barbahari za ya tattauna muna a nan. Me yasa Barbahari ya kawo wannan matsala? Saboda an samu waɗansu daga cikin 'yan biɗa wanda suka yi inkarin wannan asuli na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tafki, kamar al-Mu'tazila, kamar Mu'tazilawa suna ganin cewa ba wani tafkin da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shi a gobe kiyama. Kamar misalin Khawarij na can da al'udama da waɗanda suke ɗauke da irin nau'in aƙidarsu a wannan zamani, suna ganin cewa babu wani alhaud, babu wani tafki da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ainihin tafki. To shi kuma wannan tafki din, hadisan da suka zo suka yi bayanin shi hadisai ne masu tarin yawa, bal sun kai matsayin hadisai mutawatirai, sun kai matsayin hadisai mutawatirai. Ku kashe shi kawai. Hadisan nan malamai masu bin diddigi na ainihin dalilai a sunna da kuma bin diddigi na ainihin maganganu da aqidar Ahlus sunna, malamai da yawa sun tabbatar da cewa waɗannan hadisan mutawatirai ne. Misali, daga cikin malaman akwai Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim ya tabbatar da cewa Ahlus sunnati wal jama'a suna imani da cewa akwai alhaudu, Annabi yana da tafki a gobe kiyama sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma huwa hadithun thabitun mutawatirun naqli akhrajahu jama'atun min as-sahaba. Hadithin da ke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tafki, ya ce hadisi ne tabbatacce kuma mutawatiri ne, kuma sahabbai da yawa suka rawaito wannan hadisi din. Haka Abu Abbas al-Qurtubi mai littafin Al-Mufhim, ba wancan Qurtubi ba mai tafsiri, Qurtubi mai Al-Mufhim wanda ya sharhin Talkhisu Sahihi Muslim, yake cewa game da hadisai wanda suke bayani kan alhaudu, ya ce abu ne wanda yake wajibi ne akan duk wani musulmi, akan duk wani musulmi ya yi imani, musulmi baligi ya san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance shi da alhaud, sannan kuma ya gaskata haka. Ya ce kuma hadisai sun zo wanda suka yi bayanin siffar yadda wannan tafkin yake da abun shan shi da kwanoni ko moɗayen da ake sha da su. Ya ce a cikin hadisai wanda suke alkasira, hadisai masu tarin yawa, as-sahiha, wanda suke hadisai ne ingantattu, ash-shahira, wanda sun shahara, allati yahsulu bi majmu'iha al-ilm al-qat'i, wanda idan ka hada waɗannan hadisan gaba ɗaya zaka samu ilimi yanke cewa lalle Annabi yana da wannan tafki ne, wal yaqinu tawaturi, sannan kuma zaka samu ma yaqini da ke tabbatar da hadisan sun kai matsayin mutawatiri, yaqini na samun tawaturin wannan hadisan. Sannan kuma tun daga shi Alqadi Iyad har Abu Abbas al-Qurtubi sun yi ta ƙididdigo sahabban da suka rawaito waɗannan hadisa. Haka Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya shi ma ya kawo cewa waɗannan hadisai da suka zo suna bayanin alhaudu, wato tafki Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai ne masu tarin yawa, hadisai ne mutawatirai, sun zo da hanyoyi daban-daban wanda suke ingantattu ne. Yace wa in raghimat unufu kathirin min al-mubtadi'ati an-nafirati al-mukabira al-qa'ilina bi juhudi al-munkirina li wujudi. Shi ma sai ya koro adadin hadisai, adadin sahabbai ko kuma waɗansu daga cikin sahabban da suka rawaito waɗannan hadisan. Sannan kuma bayan su Ibn Hajar da ya zo rahmatullahi alai a cikin Fathul Bari, shi kuma yake cewa ƙididdigar abin da Alqadi Iyad ya kawo na sahabban da suka rawaito Hadisin alhaudu ko hadisan alhaudu, ya ce sahabbai ne 25, sahabi 25. Da al'imamun Nawawi ya zo, sai ya bi ƙididdigar waɗannan hadisan, sai ya ƙara waɗansu sahabbai guda uku, sai aka samu 28. Ya ce da haka wazittu alaihim ajma'ina qadra ma zakaruhu sawa'an. Kaji mazan fama kenan. Shi da ya zo da ya tattaro hadisan da ba su da sahabban da suka rawaito da su ba su kawo ba, ya ce sai ya samu kusan adadin irin abin da suka kawo. Ya ce da haka fa jami'u, ya ce fazadatil iddatu ala al-khamsina, sai ya samu adadin abin da ya wuce sahabi 50 wanda suka rawaito waɗannan hadisan, wanda daga cikinsu akwai su Abu Huraira, su Anas bin Malik, su Abdullahi bin Abbas, Abu Sa'id, Abdullahi bin Amr da makamantansu daga cikin sahabbai. Suyuti ma bayan ya ambaci alhaud yake cewa wa qad dhukira alhaud min bid'atin wa 50 sahabiyyan. Sahabbai wajen su 50 da wani abu aka rawaito alhaudu da gare su. Yace minhum al-khulafa'ul arba'atu rashiduna, daga ciki akwai khalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Yace wa huffadhu sahabati al-mukthirun, da kuma ma'ardata masu yawan riwayar hadisai daga cikin sahabbai. Yace radiyallahu anhum, Allah yarda da su gaba ɗayan su. Da haka hadisan alhaudu hadisai ne ingantattu wanda babu shakku akan ingancinsu. Shi yasa tabbatar da alhaudu din ya zamanto asuli ne daga cikin usul na ainihin Ahlus sunnati wal jama'a, na Ahlus sunnati wal jama'a. Shi yasa nan Barbahari yake cewa wal imanu bi haudi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin usulun Ahlus sunnati wal jama'a imani da tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wali kulli nabiyyin haudun, kowane annabi daga cikin annabawa yana da alhaudu, tabki na musamman wanda ya shahi shi. Ya ce illa Salihan alaihi salam, sai dai banda Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Ya ce fa inna haudahu dar'u naqatihi, saboda shi Annabi Salih abin da zai zamanto mai tabki shine hantsa, ko ka ce nonon da ke cikin hantsar taguwar shi. Ai kun san da cewa Annabi Salih alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki da ya turo shi ya ba shi aya, hadhihi naqatullahi lakum aya. Lokacin da mutane suka kangare suka nemi ya zo musu da aya, to sai ya ce ya roƙi Allah madaukakin sarki aka ba shi aya. Ayar shine taguwa ta bayyana, aka sanya musu dokoki da ƙa'idodi kan wannan taguwa. To shine nan Imamul Barbahari yake cewa shi Annabi Salih alaihi salatu wassalam, wannan hantsa ta wannan taguwar tashi, to ita ce za ta zamanto mai, ita ce za ta zamanto mishi matsayin tabki. Kahin mu shiga bayani game da abin da ya shahi wannan matsala da malam ya kawo ta alhaudu na Annabi Salih alaihi salatu wassalam, na daidai yana daga cikin ababen da ya kamata mu sani game da alhaudu, mu san da cewa a tabbace a yanzu akwai alhaudu halicce. An fahimta? Ba wai sai ranar tashin kiyama ne wa za a kirkiro shi, a daman akwai shi. Dalili akan haka hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisin da al-Imam Bukhari ya rawaito daga Uqba ibn Amir. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hito, fa salla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit. Yazo yi ma mutanen da ke kwance a Uhud, a kaburburan Uhud, ya je musu sallah kamar yadda ake magawa sallah. Sannan sai ya dawo ya hau mimbarin shi, sai ya ce inni faratun lakum, ni zan gabace ku, zan rige ku rasuwa, wa ana shahidun alaikum, kuma ni mai ba da shaidu ne akan ku gobe kiyama. Yace wa inni wallahi la anzuru ila haudi al'ana, Yace ina muku rantsuwa da Allah, a yanzu da nake muku magana ina ganin tabkina. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yana faɗa a cikin Fathul Bari, yake cewa wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da cewa wallahi la anzuru ila haudil ana, ya ce yahtamilu annahu kushifa lahu anhu lamma khataba, wa hadha huwa adh-dhahir, wa yahtamilu annahu yuridu ru'yat al-qalbi. Yace abin da wannan hadisi yake ɗauka na ma'ana, ma'anoni ne guda biyu. Na ɗaya, tana iya yiwuwa lokacin da Annabi ya zo yana wannan hudubar, sai Allah ya yaye mishi abin da yake shamakin da ke tsakanin shi da ganin alhaudu ne. Da haka da ya zo yana huɗu ba, aka cire shamakin, sai ya ga alhaudu ɗin gani na ido, keke da keke, ba shakku. Ya ce sannan kuma tana iya ɗaukar cewa gani ne na zuciya. Amma ya ce amma na farkon nan, ya ce shi ne al-zahir, shi ne abin da yake zahiri. Dan asali nassi akan ɗauke shi ne kan zahirin shi, sai dai in wani dalili ya kawar da shi daga wannan zahirin. Sannan kuma game da girman alhaudu da siffofin shi, akwai hadisai masu yawa da suka zo. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi ibn Amr wanda yake cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haudi masiratu shahrin, ya ce tabki na tsawon tahiyar shi tahiyar wata ɗaya ce. Ma'uhu abyadu min laban, ruwan shi horinsu mai tsanani ne dan sun yi nono wari. Warihuhu, iskan alhaudu kuma, atyabu min almiski, ya yi kamshi da daɗi sama da almisku. Ya ce wa kizanuhu, moɗaye, koguna wanda ake shan ruwa da su akan alhaudu ɗin, ya ce kanujumi sama'i, wato adadinsu kamar adadin yawan taurarin sama ne. Yanzu tauraru da suke sama, wa ya san adadinsu? Ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Sai ya ce bayan haka, ya ce man shariba minha fala yadhma'u abadan, wanda duk ya sha ruwa daga wannan tafki to har abada ba zai sake kishirwa ba. Da haka ko gidan aljanna ka isa, to abinda za ka sha na ruwa ko ababen shaye-shayen da za ka sha, wannan littana'umi ne kawai, a babin samun ni'ima ne, a babi ne na holewa da jin daɗi, ba wai dan kana jin kishirwa ba. An fahimci wannan? A wani hadithin wanda al'imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa haudi masiratu shahri, yake cewa tabki na tsawon wata ɗaya gare shi. A waɗansu ruwayoyin kuma ya nuna cewa da faɗin shi da tsawon duk tsawon wata ɗaya ne. An fahimci wannan? Sannan kuma ya ce wa zawayahu sawa, sai ce ma'uhu abyadu min alwariq, ruwan shi sun yi tsananin hori da walƙiya sama da azurfa. A wata riwayar kuma da Muslim ya rawaito, Annabi ya ce ma'uhu ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-asali, ruwan shi sun yi tsananin wari sama da madara, sannan kuma sun yi zuma daɗi. Sannan kuma sun yi zuma daɗi. Ka san idan ana zancen daɗi aka ce zuma, to ina ganin an gayi abin da yake mai girma sosai, wanda yake bayanin siffar abin da ake sha ɗin ko kuma abin da ake so a nuna yana da daɗi. Sannan yana daga cikin matsalolin da malamai suka tattauna, wai da alhaudu da sirati wanne ke rigan wani? An fahimci wannan? Alhaudu da as-siratu wanne yake rigan wani? Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah yake cewa malamai sun yi saɓani akan wannan. Shin wai alhaudu ne ga tafki ake farawa sannan a isa ga sirati, ko ga sirati ake farawa sannan kuma isa ga alhaudu? Abinda Imam al-Qurtubi ya rinjayar kuma ya ce shine abinda zahiri yake tabbatarwa, shine ana fara shan ruwan tafkin ne kahin a kai ga alhaudu. An fahimta? Kahin a kai ga sirati. Shi yasa yake cewa waqtulifa ayyuhuma yakunu qabla al-akhar, Qila al-mizan wa qila al-hawd. Yace qala Abu al-Hasan al-Qabisi: was-sahih anna al-hawd qabla, wal ma'na yaqtadihi, fa inna an-nas yakhrujuna 'utashan min quburihim. Al-hawd da al-mizan ne, afwan, al-hawd da al-mizan ake magana, wanne ne yake rigan wani? Wannan Imam al-Qurtubi ya ce malamai sun yi saɓani, za a sha tabki ne sannan a je a yi awo, ko awo za a yi sannan a je a sha tabki ne? Sannan game da alhaudu da as-sirat, wanne yake rigan wani? Wannan abin da yake sahihi shi ma ana fara shan ruwa ne kahin a hau tabki, tunda asali kahin a hau sirati ana fara shan ruwan ne kahin a hau sirati, tunda asali mutane za su tashi ne da kishirwa. To kaga wanda ya tashi da kishirwa yana buƙatar ruwa. To sannan kuma ai idan muka ce alhaudu ana yin shi ne ba, akan zo yin shi ne bayan mizani. Kaga mizani ya an gama awo, wanda bai shan alhaudu ya riga ya san ba zai sha ba. An fahimta? Amma ya ga taso ana da kishirwan nan, kowa yana so ya zo ya sha alhaudu kahin a yi mizani, kahin a hau sirati. To a lokacin wani bai san shi bai cikin wanda ba su sha ba, shi yasa zai gwamayo, zai matso kusa alhaudu din, sai mala'iku sai su kore shi. An fahimci wannan? To haka malamai sun sake tattauna matsala, shine wai me bambancin alkautsar da alhaudu? Ai Allah ya ga a cikin Alqur'ani ce: "Inna a'tainaka alkautsar", ko ya ce lalle mu mun baka alkautsar. An fahimci wannan? Sannan kuma a cikin waɗannan hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana da alhaudu. Abinda da hadisai suke nunawa wanda suke tabbatattu shine alhaudu daban, alkautsar daban, ababe ne guda biyu. Shi alhaudu a hilin tashin kiyama yake. Nan kaga ba a gama hisabi ba, aka tsallaka sirati, aka je aka shiga gidan aljanna, ba a gama wannan ba. Da haka alhaud a wajen aljanna yake, a hilin kiyama yake. Amma shi kuma alkausara yana cikin aljanna ne, sai dai daga cikin gidan aljanna ruwa suke kwararowa su shiga alhaudu. Amma shi alkausar ɗin asalin cikin gidan aljanna yake. To daga cikin shi akwai indararo guda biyu wanda ta hanyar su ruwa ke kwararowa su shigo cikin alhaudu. An fahimci wannan? Saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a cikin hadithin Anas ibn Malik, ya ce: "Bainama asiru fil janna", kamar haka ina tahiya a cikin gidan aljanna, sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Idha bi nahrin", kwatsam sai na ga wani tabki, "hafatahu qibabu durri almujawwaf. Qultu", sai nace: "Ma hadha ya Jibrilu?" Qala, sai ce: "Hadha alkautsar." Yace wannan shine alkautsara. Kaga a cikin aljanna kenan. To ai kaga ba ta yiwuwa ka shiga gidan aljanna kuma a ce ka zo shan alkausar an kore ka. An fahimci wannan? Tunda ai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La azudanna an haudi rijalan kama yuzadu al-gharibu min al-ibl." Kaga wanda suka zo korarsu ake yi, amma shi kuma alhaudu cikin gidan aljanna, alhaudu a hilin kiyama yake, alkautsar kuma cikin gidan aljanna. An fahimta? Hadithin da ya zo a cikin Sahihu Muslim da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam a Sahihu Muslim, Sahih al-Bukhari, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ana korar waɗannan mutane da ke zuwa alhaud, zahirin shi yana nuna cewa ba a cikin gidan aljanna ba ne. Shi yasa Ibn Abil Izz al-Hanafi yake cewa bayan ya kawo hadithin Anas ibn Malik, hadithin Anas ibn Malik, yake cewa: wa ma'ana zalika, abin da wannan hadisin ma'anar shi take nuhi, annahu yashkhubu fihi mizabani min zalika al-kautsar ila al-janna. Indararo guda biyu ne akwai wanda suke kwararar da ruwa Daga gidan aljanna, daga cikin alkautsar zuwa ainihin alhaudu. Ya ce walhaudu, shi kuma wannan tafki ɗin, fil arasati qabla sirati, yana hilin tashin kiyama ne kahin hawan sirati. Li'annahu yukhtalaju anhu, saboda ana korar waɗansu, a hizge su, a kore su daga shan ruwan alhaudu. Yace wa yumna'u minhu aqwamun, kuma ana hana waɗansu mutane shan ruwan alhaudu ɗin, wanda qad irtaddu ala aqabihim, wanda sun yi ridda sun kuma bayan digadiggansu. To kaga ba ta yi wa wanda ya ridda ya shiga aljanna, balle a ce ya matso alhaudu, ya matso alkausara. Yace wa mithlu haula'i la yujawizuna sirata, ai irin waɗannan mutanen da suka yi ridda ko sirati ba za su tsallaka ba, ballantana a ce sun je gidan aljanna sun ma matso ga alhaudu sannan aka kore su. An fahimci wannan? Da haka hadisin Anas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mizabi guda biyu suke kwararar da ruwa zuwa cikin alhaudu, to wannan yana tabbatar da cewa kina alhaudu daban, alkausara kuma daban suke. Haka Ibn Abil Izz al-Hanafi yake cewa wallazi yatalakhasu min al-ahadith al-waridati fi sifati al-hawd, abinda za mu iya takaitowa mu samo shi ya zamanto khulasa a cikin hadisan da suka yi bayani siffar alhaudu, annahu haudun azim, cewa wani tafki ne mai girma, wa mawridul karim, mashayar ruwa ce wadda take mai karamci, yumaddu min sharabil janna, wanda ana karfafar da shi a rinka zuba mai ruwa daga abun shan aljanna wanda ya bullo min naharil janna, daga ainihin nahar da gidan aljanna, wato tafkin da ke cikin gidan aljanna wanda shine alkausara, wanda shine alkausara. Abin da ya shahi mas'alar da waɗanda ake kora daga alhaudu, wanda wannan matsala ce mai muhimmanci da mun samu bayani a kanta ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa waɗansu mutane za su zo, wannan ba na hadisai masu yawa, waɗansu mutane za su zo wanda sukan so su zo ga su da alamu cewa al'ummar Annabi ce alaihi salatu wassalam, sai su zo suna so su sha ruwan tabki, sai a kore su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ai al'ummar shi ce, waɗannan mutanen shi ne. Sai a ce a'a, ka bar su, innahum baddalu wa ghayyaru, waɗannan sun canza addini, sun canza dahiya. Ko kuma a wata riwayar, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, kai baka san bid'o'in da suka kirkiro ba a bayanka. To abin tambayar a nan shine, su wane ne za a kora daga shan tabki na alkautsar, ko kuma mu ce na haudu ɗin da yake a hilin tashin kiyama, ba alkautsar ba? Waɗansu malamai, ko in ce malamai dai a jumlate, sun yi bayanai. Daga cikin malamai akwai maganar da Ibn Abdulbarri, wadda Imamu Nawawi ya nakalto da gare shi. Imamu Ibn Abdulbarri ya ce kullu man ahdatha fi din, duk wanda ya kirkiro bid'a addini, fa huwa min al-matrudin 'an al-hawdi, ya shiga cikin son wanda za a kora daga wannan tafkin. Duk dan bid'a wanda ya kirkiro bid'a addini yana ciki. Sai ya ce kal khawariji, kamar khawarijawa, war rawafidi, kamar yan Shi'a Rafidawa, wa sa'iri ashabil ahwa'i, da duk sauran ragowar yan bid'o'i. Waɗanda ana kora su daga alhaudu. Qala, yace wa kadhalika zalamatul musrifuna fi jawrin wa tamsil haqqi wal mu'linuna bil kaba'ir. Yace haka duk waɗansu azzalumai da suke wuce gona da iri suna zalunci da kuma suna yunkurin toshe gaskiya da shahi haskenta, haka duk mutanen da suke bayyanar da kaba'ira. Mutum ne yana bayyanar da zina, yana bayyanar da shan giya, yana bayyanar da sata, ya shahara da wannan. Kala, ya ce wa kullu haula'i yukhafu alaihim an yakunu mimman unu bi hadha al-khabar. Yace duk waɗannan suna shiga cikin wannan hadisin da ana ji musu tsoron kada su zo wa Su kasance cikin waɗanda wannan hadisan suka shahe su. Al-Imam al-Qurtubi shi kuma cewa yake: fa kullu man irtadda an dinillahi, duk wanda yayi ridda daga addinin Allah. Shi yasa waɗansu da Annabi zai ce musu ashabi ashabi, sahabbaina sahabbaina, wato wanda shi a lokacin da ya bar duniya suna musulunci, amma a bayan shi sun yi ridda, sun bar addinin musulunci, to waɗannan ba za su sha ruwan alhaudu ba. Wanda wannan riwayar 'yan Shi'a suka ribace ta domin son ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali su waɗanda suke so su jibga ma hadithin, su waɗannan su ne suka yaƙi wanda suka yi riddan. Kun fahimci zaluncin? Su Abubakar ɗin nan da 'yan Shi'a ba su so, da su Umar ɗin nan da 'yan Shi'a ba su so, da su Usman ɗin nan, su ne waɗanda suka yaƙi waɗanda suka yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ta kaka za su yaƙi waɗannan mutanen da suka yi ridda, har aka samu waɗansu da ma suka yi ridda sun tuba sun dawo, kuma wanda ya yaƙi wanda ya yi riddan ka ce kuma shine za a kora? An fahimci wannan? To da haka wannan ana nuhin waɗanda suka yi ridda ko kuma waɗanda suke yan bid'a ne, duk suna shiga cikin wannan hadisi. Shi yasa Qurtubi ya ce kullu man irtadda an dinillah, duk wanda ya ridda daga addinin Allah madaukakin sarki, aw ahdatha fihi ma la yardahu, ko mutum ya kirkiro a cikin addinin Allah abin da Allah bai yarda da shi ba, ka kirkiro bid'a, duk dan bid'a yana ƙarƙashin wannan barazanar, shine ba zai sha ruwan tafkin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aw ahdatha fihi ma la yardahu, ko mutum ya kirkiro cikin addinin Allah abin da Allah bai yarda da shi ba, walam ya'zan bihi, Allah bai ba da izini ba, fa huwa min al-matrudina 'an al-hawd, mutum zaka shiga cikin wanda ake korar su daga wannan tafki ne, al-mubadina anhu, wanda za a nisantar da su daga al-hawd, wa ashadduhum tardan, amma cikin wanda ake kora, wanda aka hi tsananta ma korar su ta hi tsanani, shine man khalafa jama'atal muslimina, wanda ya saba ma jama'ar musulmai, wa faraka sabilahum, kuma ya rabu da hanyar su. Yace kal khawariji, kamar khawarijawa, ala ikhtilafi firqin, da dukkan firqokin su gaba ɗaya, al khawarijun najda, an najadat, al khawarij wanda suke al haruriyya, da dukkan nau'ukan su kaf sun shiga cikin wannan hadisi ne. War rawafid ala tabayuni dalaliha, da 'yan Shi'a Rafidawa da dukkan bambancin aƙidunsu. Kalmar arrafida, waɗansu malamai sukan furta da suna nufin dukkan 'yan Shi'a, amma abin da ya bayyana wanda shine al-azhar, in aka ce arrafida an yi nuhin 'yan Isna Ashariya, wanda ake kira wai 'yan Ja'fariya ko kuma 'yan Shi'a Imamiyya. An fahimta? To 'yan Shi'a da dukkan nau'ukan sun shiga wannan hadisi. To kaga su masu saka sahabbai, ashe su ne a ciki. Har ya kai inda yake cewa kadhalika zalamatul musrifuna fil jawri wal zulmi wa tatmisil haqqi wa qatl ahlihi wa izlalihi. Haka mutanen da suke azzalumai, wanda ke zurfafawa suna wuce gona da iri wajen zalunci da ƙetare iyaka da ƙoƙarin shage gaskiya, wa qatl ahlihi, da kashe malamai masu gayin gaskiya ko kuma mu'minai wanda suke kan akan gaskiya, wa izlalihim, da ƙoƙarin tozartar da su da kaskantar da su. Yace wal mu'linuna bil kaba'ir al mustakhifuna bil ma'asi, da mutanen da suke bayyanar da kaba'ira a sarari, sannan kuma suna wasa da zunubai, suna rena ainihin zunubai. To wannan abin da ya shahi wannan gabar kenan. To sai gabar da ke cewa wali kulli nabiyyin haudun illa salihan, duk wani annabi yana da tabki, amma banda Annabi Salih alaihi salatu wassalam, dan shi hantsar taguwar shi ita take zamanto mai, ita take zamanto mishi tabki. Idan kuka dubi ta'liqin Sheikhul Fauzan, ya ce hada listisna'u, wannan togaciyar cewa duk annabawa suna da me tabki, amma banda Salih, shi hantsar taguwar shi ita ce tabkin shi. Malam Fauzan ya ce lam yathbut fi ma a'lamu, wannan bai tabbata ba a iyakacin sani na. Kaji malaman da suka sa abin da suke yi ko a iyakacin binciken shi ce bai sa abin da ya tabbata ba. An fahimci wannan? Ya ce wasawabu, abin da a daidai, anna li kulli nabiyyin haudan, duk wani annabi yana da tabki. Ya ce kama ja a fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi.
Don kalla mai tahqiqi sai ya sa alama a ƙasa, lamba ta biyu, ya ce huwa ma'anan li hadithin mawdu'in akhrajahu al-Uqayli fi ad-du'afa'i. Wannan maganar mai cewa Annabi Salihu sallallahu alaihi wasallam hantsar taguwar shi ita ce tabkin shi, ya ce ma'anar wannan hadisi ta zo a hadisin da al-Imam al-Uqayli ya rawaito cikin ad-du'afa, hadisi mawdu'i. Me hadisi mawdu'i? Hadisin ƙarya wanda baya da asali da tushe. Wa anhu Ibn al-Jawzi fil mawdu'at, haka Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo shi a cikin al-mawdu'at, wa qala, ya ce hadithun mawdu'un la asla lahu, hadisi ne na ƙarya wanda baya da tushe. To kaga sai zamanto a cikin Sharh Sunna wannan maganar za a ja mata layi kenan, sai a ce magana ce wadda bata inganta ba. Kyaukyawan zatonmu shine Imamul Barbahari ya yi tsammanin ingancin hadisin ne, amma abinda bincike na ilimi yake tabbatarwa, hadisin bai ainihin inganta ba. Ita wannan gaba an gama da ita. To sai gabar da ke kahinta, wali kulli nabiyyin haud, don annabi yana da alhaudu. Kun ga a Sheikh Salih Fawzan me ya ce? Was-sawabu anna li kulli nabiyyin haudan. Ya tabbatar da cewa dukkan annaba suna da alhaudu. Yace kama jaa fil hadisi, kamar yadda ya zo a hadisi. To hadisan da suka zo suna bayanin cewa duk annabi yana da alhaudu ba hadisi ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Amma inda mas'alar take, su hadisan aka yi saɓani kan ingancin su. Waɗanda suka tabbatar da hadisan, kaga su in sun zo kai ɗage za su tabbatar da cewa duk wani annabi yana da alhaudu, duk wani annabi yana da alhaudu. Amma inda suke cewa hadisan ba su inganta ba, sai su ce dukkan annabawa babu mai alhaudu, wato tabki, sai dai manzo Allah shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan sai ya zamanto khisisatun wa khususiyatun min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto ta keɓantacciyar daraja ce da Allah ya wa manzo Allah kadai, shi da al'ummar shi a cikin al'ummomi. An fahimci wannan? Al-Imam al-Barbahari kaga ya tafi akan wannan cewa me wa li kulli nabiyyin hawd a cikin wannan littafi da Sharh Sunna. Haka as-Safarini daga cikin mutaakhirai na malaman Hanabila shi ma ya tafi akan wannan cewa wa li kulli nabiyyin hawdun. Haka Sheikh al-Albani rahimahullah a cikin Silsila ya yi bayanai masu tsawo game da waɗannan hadisai, ya bibiyi hanyoyinsu da turuk ɗinsu. Daga ƙarshe dai Albani ya kan cewa hadisan su inganta. A iyakacin nashi bincike da bin diddigin da ya yi, ya tabbatar da hadisan. Tun da hadisan sun tabbata a gurin shi, kaga dole zai tabbatar da wannan cewa wali kulli nabiyyin haudun. Haka Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin sharhin Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, wanda a nan Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Imam al-Allama rahimahullah ya tabbatar da cewa ma yana daga cikin adalcin Allah ce kowane annabi yana da al'audu, wanda wannan maganar malamai suna da abin cewa a kanta. An fahimta? Kasantuwar an baiwa annabi wannan keɓantaccen matsayin kadai bai nuna cewa akasin adalci ne. An fahimci wannan? In kuka koma ma al-imanu bil haud a cikin al-aqidatul wasitiyya gargashin sharhi Ibn Usaymin, za ku ga wannan maganar. Haka Sheikh Salih Al-Fawzan shi ma anan ya tabbatar da wannan. Daga ƙarshe mi nake so in ce? Ɗaliban ilimi ya kamata mu fahimci wata mas'ala. Duk mas'alar da aka ce malamai suna da saɓani a kanta, to ba a bid'antarwa a kanta. In kai bincikenka ya gamsar da kai cewa hadisan sun inganta, to sai ka tabbatar da mas'alar kuma ka kawo hadisan, kuma ba mai ma inkari. In ka gamsu cewa hadisan da'ifai ne, ba su inganta ba, kai ma sai ka zo ka rusa hadisan gaba ɗaya. Da ka rusa hadisan kuma matsalar ta waɗi, babu mai maka inkari kuma. Wato me nake ni da babu mai maka inkari? Shi da ba a aibata ka. Yanzu ka zo kana so ka lisa wa salafiyancin mutum, sai ka ce ai wani bai jisatul istiraha, gini kan haka salafiyar shi bata kankama ba, bata shiƙa ba. Sai mu ce anta jahilun, kai jahili ne, baka san mece ce salafiyya ba. Ko a an yi khilafi kan ɗaukar bidiyo a wajen malamai. Malam wane ya ce bidiyo mutlaƙan haramun ne.
Malam wane ya ce bidiyo mutlaƙan ya halatta, wani ya ce akwai tafsili, idan bassu ne mubashir, in live ake yi kai tsaye ya halatta. Wani kuma ya ce bai halatta ba. To kai dan ka ce bai halatta ba sai wane ya yi, sai ka ce salafiya shi na da ƙura, anta majnun, kai mahaukaci ne, mahaukaci ne a ilimi. Al'allama Ibn Baz yana daga cikin malaman da suke ganin ɗaukar bidiyon nan bai halatta ba. Da harko ya kiya, sai gashi daga baya ya ce da ya tsaya ya auna masalih da mafasid da unhwanin da da'awa za ta samu ta kai, sai ya jaye wannan fatawa. Salafiyanci shi na da ƙura shi ma. Ha? Wane mutum ko? In ji mutuwa. A Sheikh Salih al-Fawzan shi yana ganin cewa in basu ne mubashir, in kai tsaye ne, live ne, and direct ne za a yi ma, kamar yadda ana sallah a harami za a ga ana guduwa live, ko kuma ana abin nan a Madina ko ana live. Ha, ya ce irin wannan baya da matsala, live din ya yarda da shi. Salafiyancin shi ma yana da kura. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin hatta mas'alar taswiri ce asali mas'ala ce ijtihadiyya. Yanzu ba ina magana kan wai wanne ya halatta a taswiri ba ko wanne bai halatta ba, wannan muke tattaunawa. Ina hikayar cewa mu yadda da cewa matsala ce ta me? Ijtihadiyya tsakanin malamai. Ba a bid'antar da mutum kan wannan. Wanda ka gamsu da shi, shi din zaka ɗauka ka kare shi da hujjojin da ka gamsu da su. A Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad da aka tambaye shi game da ɗaukar bidiyo, me ya hukuncin wannan? Ya ce wallahi waɗansu malamai suna ganin unhwani da fa'idar da ke ciki na isar da saƙon da'awa ya isa ya halatta, ya ba su damar kallon wannan maslahar na cewa mai ya halatta a ɗauka saboda unhwani da ke ciki, tare da cewa shi baya yi. Amma kaga me ya i'tirafin cewa matsala ce mai ta ijtihadi. Amma waɗansu 'yan bar bakwai da muke ji a yanzu, wai mutum ya zo yana ƙididdiga wai kurakuranka a salafiya, wai kana ɗaukar bidiyo. Kaga baka daddaku ba wallahi, ya kamata ka koma ka daddake. Haka misali waɗansu sauran matsaloli, in an yi ruku'i a sallah, an taso daga ruku'i, rungume hannu za a yi ko saki za a yi? Matsala khilafiyya tsakanin malamai. Wato matsalar take matsala ce khilafiyya ko babin ta a buɗe yake, kuma kai a yau baka isa ka roshe sabanin ba. In dai malaman da suka gabace ka sun riga sun yi saɓani, duk yadda kai to sabanin nan ya buƙa khilafan, yana nan a matsayin saɓani. Sai in daga baya aka samu mujtahidan wani zamani suka taru suka yi ijma'i kan kauli ɗaya. Amma idan ba haka ba, asali al-khilafu din ya buƙa khilafan. Amma da mi ake auna salafiyancin mutum ko sunnar mutum? Kai kana yabon sahabbai, wannan yana suka, to mai sukar sahabbai ala tul dan bid'a ne, la karamata. Imani da kaddara min usuli ahli sunna, sai kai inkari, to shikenan ka zama dan bid'a. Mas'alar khuruji akan hukam, shugabanni, baya halatta, sai kai kace ya halatta ita, to wannan ka karya asuli, wannan dalilin shi mutum yana barin sunna. Takfiru sahibul kabira, ka hirtar da mai aikata manyan zunubai, sai ka kaffara maciyi riba ko ka kaffara wanda yake zina, wanda kuma bai halatta ba, to wannan sai mu ce kai ba khawarije. To da irin waɗannan ake auna salafiyancin mutum. Amma mutum zai je sujada da gwiwa za a rigai, gwiwa za ta rigai zuwa ƙasa ko tahin hannaye yake rigai, mas'ala khilafiyya bainal ulama. Malaman sunna su suka yi saɓani akai. Da haka mu tantance tsakanin irin waɗannan mas'aloli. An fahimci wannan? Da haka hadisan dai malamai suna da maganganu akan ingancin su, malaman da suke tabbatar da su suna tabbatar da su. Kamar yanzu misali hatta mas'alar salatu tasbih, akwai malaman da suke ingantar da hadisan salatu tasbih, akwai malaman da suke raunana hadisan. Wanda a wajen shi hadisan sun inganta sai ya ce kai salatu tasbih baka da matsala. Wanda a wajen shi hadisan ba su inganta ba sai ya ce ma salatu tasbih ɗin nan bata inganta ba. Da haka tunda bata inganta ba, tunda hadisan da ba su inganta, ita ma gini akan wannan bai inganta ba. To amma me ke kawo irin waɗannan matsaloli? Shine rashin ɗaukar ilimin sunna daga ma'abuta sunna ne. An fahimta? Mutum ya yi wa sunna fahimta ta sama-sama. Shi yasa kullum malamai ke ce mana ku yi karatu. In aka ce karatu, ana nuhin karatu, ba ka lasa kwanan karatu ka wuce ba. Ka tsaya ka ci karatu ɗin ka ƙoshi, Ka aza ruwa sannan ka miƙe kai bayani. Amma duk wanda aka ka ɗan lasa ko ka ɗan ɗanɗana, to ba abin da za ka yi sai confusion. Ba abin da za ka yi sai confusion. Hayaniya kawai za ka cika mutane da ita. Sannan mu sani akwai bambanci tsakanin al'usul da alfuru, kamar yadda na gani. Su al'usul asali in mutum ya karya su to ita sunna yake. Akwai maganganu sama da maganganun malamai 10 wanda suke tabbatar da cewa duk wanda ya saba ma asuli ɗaya a sunna to yana hita a sunna. An fahimta? Daga cikin malaman da suke wannan takriri akwai Imamu Shatibi, cewa wanda ya saba ma usul na sunna, wanda ya saba ma usul na sunna yana da cikin Ahlus sunna. Akwai maganganun sa Imamu Ahmad da suke nuna haka, maganganun sa Ali ibn Abdullah ibn al-Madini suna tabbatar da haka, da waɗansu malamai hatta cikin malamai mu'asirai suna tabbatar da wannan, sai dai in ya zamanto akwai wani uzuri da malamai suka kalla suka baiwa mutum. An fahimci wannan? Kamar misali mutum ne ya yi inkarin wani asali daga cikin usul na Ahlus sunna saboda shi babu wani ilimi da ya zo mai game da shi, riwayoyin da ya samu akai riwayoyi da da'ifai, gini kan wannan sai inkarin wannan. Ga wannan bai ba a bid'antar da shi. Haka idan mutum ana bid'antar da shi akan reshe, in ya kulla alwala wal bara'u akai, to sai a bid'antar da mutum akai. An fahimci wannan? Kamar mas'ala ce reshe ce ba asali ba ce a sunna, ha? To kuma sai ka ɗauke ta ka kulla soyayya da ƙiyayya a kanta. Wanda ya yi ta za ka so shi, wanda ya ƙi ta za ka ƙyamace shi. Ma'ana wanda ya yi muwafaka da kai za ka so shi, wanda ya khalafa ma za ka ƙi shi akan matsala far'iyya. To wannan ma bid'a ce a addini, saboda ba a kulla alwala wal bara akan irin waɗannan matsalolin, musamman matsalolin da suke matsaloli ne wanda suke khilafiyya. Ko kuma kamar yadda Imam Shatibi yake cewa idan kurakurai suka yi mutum yawa cikin furu', misali nan yana da kuskure, can yana da kuskure, can yana da kuskure, amma dukkan kurakurai in mun kalli kowane guda ɗaya reshe ne ba asali ba ne. To rassan idan sun yi yawa, to sai malamai su ce kasratul khalali fil furu dalilun ala al khalali fil usul. Yawan matsalar da ake samu cikin furu ɗinka ya nuna asalin ne ke da matsala. Shi yasa ku lura, ko a babin da'awa, ko in kaga mutum ya yi kuskure akan mimbari, to ka tsaya ka yi lisahi me ya aiwar da kuskuren nan. Akwai wanda abin da ya aiwar mai da kuskuren matsala ce da ke gare shi cikin asuli. Matsalar da ke cikin asulin nan ita ce ta aiwar da me matsalar da ke cikin wannan kuskuren ne. Misali, mutum ne ya zo ya hau mimbari ya caccaki shugabanni. To kahin ka tattauna da shi, kahin kai mishi raddi, na ɗaya bincikin miye aƙidar su game da ta'atu wulatul umuri ta kwana. Shin ya yadda ana ma shugabanni biyayya da da'a? Na ɗaya kenan. Na biyu, in ya yadda da wannan asulin, shugaban da ya caccaka miye hukuncin shi a wajen shi? Musulmi ne ko kahiri? Sanin wannan zai taimaka ma. An fahimci wannan? In kasancewa ya yadda da cewa musulmi ne, to amma kuma kaji ya caccake shi, to yanzu sai a tattauna, kai me yasa ka caccake shi? Mai yiwa kuskure ne. Kusa ko wanda in ya hau minbari in zuciyar shi ta hau bai iya riƙe kan shi, to sai a yi mishi nasiha ce to tun da daman kaya. Misali, akwai dan wanda wannan ya taɓa faruwa gare shi, an san shi salafi ne, amma kawai ran sai aka ji ya hau minbari ya duro mishi shugaba. To da yake wanda suke raye da shi sun san mecece manuwar da'awar salafiya. Dan manuwar da'awar salafiya asali ba muna so mu rasa ɗaya daga cikin uwa ba ne. Da aka ga yayi abin da ya saba ma abin da yake a kai, sai aka kira shi aka yi mishi magana. Wane ya kai yau kuma ka saba ma? Ya ce wallahi kawai waɗansu maganganu da ya ji wanda suka dame shi kaza kaza. Aka ce to kaza, ka shanye maganar ka. Shikenan ya shanye kuma aka ci gaba. An fahimci wannan? Da yawa daga cikin wanda kuke ganin suke saba ma Ahlus sunna a basalar khuruji ko waɗannan shugabannin karna arnawa ne suke musu. Wallahi da yawan su kallon kahire suke musu. Abinda zai nuna ma haka, duk da galibin su ba su hitowa su gayi haka akan mimbari, amma a cikin majalis ɗin su khassa za su ce waɗannan shugabannin ba musulmai ba ne, ai da demokaradiyya ne suke hukunci.
To hitowa a gai haka kan mimbari yana da hatsari a kansu. To sai dai ka ji mutum yana ta caccakar shugaba, shi ne sai ka ji yana habaici, sai ya ce ku ce ai ma shugabanni biyayya, irin waɗannan ne annabi yake nuyi. Wato shi a wajen shi waɗannan arnawa ne, a wajen shi waɗannan ba shugabannin musulmai ba ne. To su wanne ne annabi yake nuyi? Sai ce ana nuhin al-khalifatul am, khalifa na gamamme, ko abin da ya kama da irin waɗannan maganganu da zaka ji suna yi. Da haka kayan ka tattauna da mutum ko kayan ka mayar da kai ƙoƙarin sanin matsayin shi da aƙidar shi, wannan zai taimaka ma sosai wajen yi mishi raddi da bayanin bid'ar shi da ainihin batar shi, musamman a wannan irin wannan zamani namu wanda zaka ga waɗansu zaka same su masu gaugawa ne, gaugawa nan da nan, da ya ga abin da bai gane ba zai hukunta ka. Akwai waɗanda su kuma masu tasahuli ne, su so suke kowa a bar shi cikin da'irar sunna. Irin wanda za ka ji hauka ta yi hauka ya ce wallahi ɗan ɗariƙa Ahlus sunna, ba kai suna su Ahlus sunna ba ne? Eh, daga ce ɗan ɗariƙa Ahlus sunna ne. In ka taɓo shi sai ya gudu ya ɗauko wata magana wadda ba a kanta ake tattauna ba. Kaga yanzu malamai kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, mun yi bayani ko da cikin karatun Sharh Sunna ɗin nan, cewa Sheikhul Islam ya gayi cewa idan ana magana kan 'yan Shi'a ya ga ce Ahlus Sunna, ana magana da duk wanda ya da khalifanci Abubakar da Umar da Uthman da wannan tartibin guda huɗu. An fahimta? To nan kaga ana magana kan Shi'a da me wanda su a babin khalifanci, amma ya ga zo ana bayani kan as-sunnatul mahdha, sunna tsantsarta, to ba mai shiga ciki sai Ahlus Sunna. To kaga wannan mutasahilai ne. Mutum sai ya rinka zuwa ya hau mimbari na ƙungiya ko ya hau mimbari wanda na waɗanda suke kiran kansu Ahlus Sunna, ya daddake usulu na sunna, ya tattake su, kuma su ake kai shuru kada ka ce komai. Da yawa cikin ƙungiyoyin nan har a nan ƙasar, wayannan kungiyoyi da kuke jama'atu kaza jama'atu kaza, galibin su haka suke. Mutum zai hau mimbarin su ya yabi bid'a da yan bid'a, zai hau mimbari ya yabi yan ikhwan, ya jinjina ma Sayyid Qutb da rubuce-rubucen Sayyid Qutb, kuma ya sabko a yi mai kabbara kun ba mai cewa uf. Amma idan wani malami ya yi raddi, to shi wanda ya yi raddin shine mai zunubi da laifi. Tunda kun san yanzu masu kiran kansu Ahlus sunna nan sauransu, abin da suka ɗauka wai in kai ka riga ka ce kai Ahlus sunna ne, to ka tsallaka siradi wa kenan. Ba a yi ma raddi, ba a cin gyaranka, ba a yi aibata ma kuskurenka, kuma duk wani abin da suke tugumar salafiyuna da shi sun yi kowa afka mishi. Ba jarhuwar ta'dil ba ne, wallahi ba wanda ya kai su jarhuwar ta'dil. Za su ce 'yan salafiyya sun cika mutane da jarhuwar ta'dil da raddi ga malamai. Ba wanda ya kai su raddi ga malamai. Ba su yi ɗan ɗariƙa raddi. Su famfo aka buɗa suka faɗo, ba 'yan adam ba ne. Suna mai ɗariƙa raddi, za ka yi suna mai 'yan shi'a raddi, duk sun yadda ana waɗannan raddi, kuma suna yi ma 'yan salafiya raddi. Haka dai ko ba haka ba? Amma kai ba salafan ne, in kai raddi naka raddin zunubi ne. Ba'uhum tajurru wa ba'ukum la tajurru, ita ce ka'idar su. Sannan za ka yi suna cewa ana hidda mutane a sunna, ana hudda mutane a sunna, kuma sun yi kowa hidda mutane a sunna. Yanzu 'yan ikhwan, tun daga 'yan kutubiyarsu mabiya Sayyidu Qutb, har 'yan banna'iyansu wanda suke da ra'ayi da fikira ta Al-Hasan Banna, har 'yan sururiyarsu wanda suke biye da Muhammad Surur, kaf ɗinsu sukar 'yan salafiya suke, har sunayen ƙarya suke musu. Firka ma suka ƙirƙiro ta ƙarya, suka ce ga wata firka wai sunanta Madahila, wai wata firka ce sunanta Jami'a. Wannan wala wujuda laha fil waqi, babu ta a waqi'i, amma sun ƙirƙiro ta. In mutum ya ce ni Ahlus sunna ne ko ni salafi ne, kace ƙarya kake, kai dan Madakhila ne, mi kai ana a sunna ka saka shi ko hudda shi kai? Amma su su kwashe mutane daga tashar sunna su je su zuba su a tashar biɗa, su ya halatta su su yi. Kuma ku je ku auna duk wanda kuka ji yana magana ya cika ku da surutu, yan Madakhila, yan Jami'a, yan Madakhila, yan Jami'a, kaf ɗin su karka cire ko ɗaya. Ba wanda zai ce ma ga aƙidun yan Madakhila kuma ya buɗe littafi ya karanto, sai dai ya zo ya ta surutai, 'Yan madakhila sun ce kaza, suna yin kaza, aqida su ce kaza. Amma in ka ce 'yan madakhila, suwa 'yan madakhila? Ka ce mabiya Sheikh Rabi ko? To ya kamata in ka ce suna kaza, yadda in ahlus sunna ya ce 'yan ɗariƙa na kaza, zai buɗe Jawahirul Ma'ani ya karanto. To kai ma haka ya kamata ka zo ka buɗe littafin Sheikh Rabi ka ce gashi ya ce haka. Yanzu ha a kwana-kwanan nan ba a rutse wani ba, ya ce Sheikh Rabi ya ce ko shugaba kahiri ne ana mai biyayya. Aka ce buɗa karanto, kuma ya ga littafi, aka ce buɗa karanto, har aka bar wurin bai buɗa ba. Har Sheikh Google aka ce ya tambaya, kuma ya kasa. Shi yasa ba mai iya, wallahi ba mai iya yakar salafiyya sai da me? Sai da ƙarya. Dukkan su ku saurare su. In ka ji mutum ya ce yan madakhila na kaza, ce ya buɗe littafi ko ka saurara ka ji ya buɗe littafi ya karanto. Sanan me ma'anar madakhila? Asalin madakhila sunan kabila ne, sunan kabila ne. Amma galibi da yake cikin kabilar an samu shahararrun malamai irin su a Sheikh Rabi da makamantansu, a Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali da makamantansu. To shikenan sai aka ɗauka, tun da shi Sheikh Rabi ka san zunubin da yayi, kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya gai, yace lokacin da Sheikh Rabi ya kasance yana magana kan waɗansu jagororin biɗa, yana raddi ga rumuz ɗin 'yan hizbiyya, shine sai ya zamanto wasamuhu ko wasafuhu bi hadhihi al-awsaf, suka riƙa siffanta shi da waɗannan siffofin na ƙarya. Zunubin shi kenan. Ba wanda ya fallasa 'yan kutubiyya kamar Sheikh Rabi, ba wanda ya tsaya ya kaca-kaca da 'yan bid'ar ikhwan kamar irin su Muhammad Aman al-Jami da irin su Sheikh Rabi. Da haka waɗanda suke afrah ƙyanƙyasar 'yan ikhwan, ko yanda suke suna cin albarkar 'yan sururiya, yanzu har a nan Niger da can Najeriya da sauran Afirka ta Yamma, wanda suke ƙarshen almuntada suna cin albarkar muntada, kaga ba za su yadda ta sururiya ba, saboda ana kawo shinkafa kaza dole. Shi kuma Sheikh Rabi ya fallasa waɗannan, kuma su ne masu gidajensu. To kaga dole ne yadda ka san dai sufaye suka ƙirƙiro sunan ƙarya na wahabiyya, haka aka ƙirƙiro wannan madahila ɗin ta ƙarya. Wai ka tambayi mutum waye Sheikh Rabi, me sunan shi, me sunan mahaifin shi, malaman da ya rayu da su a zamanin shi me suka ce a kan shi? Kuma abin da yake mahita akan irin waɗannan rigingimu shine wallahi ku karanci aƙida. In ka karanta aƙida, ba wanda zai yaudare ka, ba wanda zai bata ma, ba wanda zai tayar maka da hankali, ba wanda zai tayar maka da. Amma in ba haka ba, kowa sai ya ta kaɗa ka ko abin da ya kama da haka. Mu kwana anan. Hada wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.